Mahdi Shehu, harsashen da kai a shekarun baya, za mu iya cewa mafi yawancinsu duka sun tabbata. Yanzu idan da za ka yi harsashe guda uku kan Najeriya daga yanzu zuwa shekaru na 2030, wani irin hasashe za ka yi wa Najeriya?
Hasashen farko shine, in dai irin wannan shugabancin da muka gani daga shekara ta 1999, dawo Obasanjo ta biyu, zuwa yanzu, in dai irin wannan shugabancin shi ne za a ci gaba da shi, to na hango Najeriya a matsayin ƙasa da za ta rabu ƙasashe daban-daban, za ta fashe ƙasashe daban-daban. Dama tun kafin wannan shekarun ai akwai wannan kiraye-kiraye na a bamu ƙasanmu, a bamu lardinmu, 'yan jinsinmu, 'yan addininmu. To abin ya kai next level. In dai irin wannan shugabancin shekara 20 suka wuce yanzu, 25 years suka wuce, in dai irin wannan shugabancin na gwamma jiya da yau, to na yi hasashen cewa ba shekara 30 ba, 'yan kalilan shekaru sai an farka da kanmu, za mu zauna akan tebur a raba ƙasar nan don kowa ya gaji. Hasashe na ɗaya kenan. Hasashe na biyu, in ba ta rogaje ba, sai an farka an samu samari sun fito gaba ɗaya su ce duk ɗan shekara 45, 50 zuwa sama ba ma buƙatar shugabancinka, saboda kun yi mun gani. Ɗan shekara 90 yayi, ɗan shekara 80 yayi, ɗan shekara 70 yayi, ɗan shekara, duk waɗanda suka ci amanar ƙasar nan 'yan waɗannan shekarun ne. Yara za su farka wallahi.
Ji hasashe.
Wallahi hasashe ne, za su farka su ce wallahi mun gaji da wannan shugabancin naku, ku tafi ku ba mu wuri, mu za mu shugabanci kanmu. Na uku, za a farka, za mu anshi bakuncin baƙi a Najeriya, jaffata, Turawa, Larabawa. Kuma an fara, ba ku farka ba ne yanzu, sun fara dawowa ƙasar nan. Saboda me? Akwai hasashen da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa nan da shekara 30 ruwan sha zai karanci ƙwarai da gaske a lahiyar Turai da lahiyar a ƙasashen Larabawa, saboda ƙasashen suna neman inda za su zo da su da zuri'arsu ta nan gaba su samu ruwan sha. A Afirka ba inda ke da ruwan sama, ruwan ƙasa da aka auna a ƙasa wanda ba a san iyadinsu ba irin Najeriya. Babu duk ƙasa mai yanayi mai kyau irin Najeriya.
Kana maganar duniya.
Saboda haka wallahi suna nan suna hasashen Najeriya, suna shigowa a hankali, a hankali, a hankali. Yanzu idan ka je Kebbi, kuma ana jina, idan ka je Kebbi State, in ka je wani daji, na rantse da Allah za ka ce New York kake, za ka ce Dubai kake, za ka ce America kake. Mahaukatan gidaje masu daula suna ana yi a cikin dazuzzuka. Su wa ke yi? Duk ba 'yan ƙasan nan ba ne ba. Shi ne matakin farko na samun mazauni a Najeriya. Daga wa? Daga mutanen waje waɗanda suke hangen nesa, waɗanda suke bin tarihi, waɗanda suke bin yanayi na hasashe. Mu kuma muna nan muna tabbaci. Wannan shi suna hasashe na guda uku.